بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, ci gaba da karatun littafin muna Alfiqhul Wadih. Yau muna 11 ga watan Rabi' al'awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1434. Sannan darasin da za mu tashi, za mu tantamna ne a game da hukuncin ruwa shi kanshi. Alma'u allazi yajuzu tatahiru bihi, ruwa wanda ya halatta a yi tsarki ko alwala ko wanka da shi. A tatahir, kamar yadda za mu ji ɗin, ya iya ɗaukar tsarki, ya iya ɗaukar alwala, ya iya ɗaukar wanka, duk abin da za a gusar da hadasi da shi. Ya juzu tatahiru bi kulli ma'in nazala minas sama aw naba'a min al-ard. Ya ce yana halatta a yi tsarki, a yi alwala, a yi wanka da dukkan ruwa wanda ya sauka daga sama, ko dukkan ruwa wanda ya ɓuɓɓugo daga ƙasa. Sawa'un akana udban aw milhan, kuma ruwan nan duk ɗaya, ruwan daɗi ne kamar da ake faɗi da Hausa, koko ruwan zarci, shine mai alamun gishiri-gishiri ko, in dai daga sama ya zubo ko daga ƙasa ya ɓuɓɓugo, to lallai ne ya halatta a yi ibada da shi. Malam ya taghayyar launuhu, matsawar launin shi bai canza ba, au ta'amuhu, ɗanɗanon shi bai canza ba, aurihuhu, ko ƙamshin shi, alama sayati bayanuhu, kamar yadda bayani zai zo daki da daki a game da canzawar tashi. Wannan gaba ɗaya shine darasin kawai, duk abin da zai biyo baya ƙarin bayani ne akan wannan. Yana halatta a yi tsarki da ruwa matsawar ruwan nan daga sama ya sabka ko daga ƙasa ya ɓuɓɓugo, ruwan daɗi ne ko ruwan zarci duka, matsawar dai kalar shi bata canza daga kalar ruwa ba, ɗanɗanon shi bai canza da ɗanɗanon ruwa ba, ƙamshin shi bai canza da ƙamshin ruwa ba. Me yasa Mala ya kafa dalili da wannan, cewa za an tsarki da duk ruwan da ya zubo daga sama ko kuma ya ɓuɓɓugo daga ƙasa? Sai ce ƙala ta'ala, hujja ta yi maganar Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Furqani, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun sabkas daga sama ruwa tahuran, tsarkakakke kuma mai tsarkake wani shi. Allah ya sabkar da ruwa daga sama, ruwan nan shi karan kanshi mai tsarki ne kuma yana tsarkake wani shi. Hujjan malam kenan ta Alƙur'ani cewa za a yi tsarki da wannan ruwa. To, hujja ta hadisi fa, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala sa'ala rajulun Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqal ya Rasulallah, inna narkabul bahara wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma'.
فإن توضأنا به عطشنا، أفنتوضأ بماء البحر؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. أخرجه مالك والترمذي وغيرهما. Dama dai matuƙar abin fankama, matuƙar samun ƙarfin zuciya, matuƙar natsuwa ta musulmi a ce abin da yake yi yana da asali, yana da tushe daga alkitabu was sunna. Ya kafa dalilin cewa za a yi tsarki da duk ruwan da ya zubo daga sama ko ya ɓuɓɓugo daga ƙasa. Menene dalilin shi na faɗin haka? Ruwa wanda ya zo daga sama, da ayar Suratul Furqani Allah ya ce mun sabkar da ruwa daga sama. Ruwan nan ko da muka sabkar da shi, shi ga karan kanshi mai tsarki ne kuma yana tsarkake wani shi. To na ƙasa fa, shi kuma aka samu hadisi daga Abu Hurairata, Allah shi ƙara masa yarda, ya ce wani mutum ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, inna narkabul bahara, mu ɗinnan muna hawan kogi ko teku ko gulbi, wa nahmilu ma'anal qalila min alma, ruwan da muke ɗauke da shi wani lokaci sai ya zama ɗan kaɗan ne, wanda mu muka riƙo sai ya zama kaɗan ne. Fa in tawadda'ana bihi atashna, in muka ce mu yi alwala da ruwan da muke ɗauke da shi muna bisa teku, to kuma ƙishirwa za ta kama mu. Afana tawadda'u bima'il bahar, ya manzon Allah sallallahu alaika wa alika wa sallama, shin za mu iya yin alwala da ruwan kogi ko gulbi ko teku? Za mu yi alwala da shi? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, huwa tahuru ma'u, ai kogi, gulbi, teku, ai ruwan shi mai tsarki ne, alhillu mai tatuhu, kuma dabbar da ke ciki ko an same ta babu rai to ya halatta a ci. Mahalli shahidinmu dai a tahuru ma'uhu, ruwan shi mai tsarki ne. Mu diba mu ga karantaswa irin ta musulunci. Wannan yana nuna cewa a musulunci matsawar za ka bayyana soyayya ga Annabi alaihi salatu wassalamu, to kada ka sake ka bautaci Allah sai ka samu lasisi daga wurin shi. Inda hankali za a yi aiki, ruwan da suke ɗauke da shi ruwa ne, kuma bisa ruwa suke na teku. Da ana hukunci da ka, da kawai sai su kamfaci wannan su kama alwala da shi ko? Amma ba su yi ba, sai da suka samu lasisi daga ofishin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Menene hukuncin shi wannan ruwa? An gane ko? Saboda haka alaihi salatu wassalam ya ce ai shi kogi, gulbi, teku ruwa ne mai tsarki ne, kuma duk naman ciki ko da an tadda shi babu rai to za a ci. Ko sanuwa ce ta ruwa wadda ke rayuwa cikin ruwa, in aka same ta ruwa yawo turanta ta mutu, ta zo gaba, kawai sai a ɗauka a kama kasahi. Duk wani abu na cikin ruwa ko an same shi ba rai ya halatta a ci. Imamu Malik da Imamu Tirmidhi da ma wasunsu suka ruwaito wannan hadisi. Kenan alƙur'anance, a sunnance, abin da malam ya faɗi ya tabbata. Da'awar malam ba empty ba ce, cewa ya halatta a yi tsarki da dukkan ruwan da ya sauka daga sama ko wanda ya ɓuɓɓugo daga ƙasa, na daɗi ne ko na zarci, ya ce ya halatta a idan iyakar darasin kenan kamar yadda na ce. Amma dai a tafiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a, ko malam wa idan Ɗaliban ilimi ba su gamsu da abin da ya faɗi ba, za su iya neman hujja a wurin shi. Za su iya neman hujja a wurin shi, kuma wannan shine musulunci. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna yi mashi tambaya irin wannan, cewa muna ɗauke da ruwa kuma gashi muna bisa teku, lokacin sallah yayi, in muka ce mu yi alwala da ruwan da muke ɗauke da shi, to kishirwa an ta kama mu ba mu da na sha. Shin shi ma iya yin alwala da wanda muke bisa shi muna tahiya na teku? Abin da suke nema hukuncin shi, matsawar sun samu hukuncin shi cewa mai tsarki ne, kaga za a yi ibada da shi kuma za a sha. Sai kuma suka samu haka daga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce to wal ma'u at-tahuru huwa at-tahiru fi nafsihi al-mutahhiru li ghairihi. In aka ce alma'u tahur, ruwa tsarkakakke, huwa tahiru fi nafsihi, shi ga karan kanshi ya kasance mai tsarki ne, almutahhiru li ghairihi, kuma ya zama zai iya tsarkake wani shi, to shine at-tahur. An gane ko? Wala yakunu kadhalika illa idza kana mutlaqan ghayra muqayyad bima yakhtalitu bi. Kuma ruwa ba zai zama a tahur yana da tsarki karan kanshi yana tsarkake wani shi, ba zai iya zama haka ba sai idan wannan ruwa ya kasance ruwa ne mutlaƙan sakakke. Ruwa shine sakakke, ruwa shine ka kawai ka yi itilaki kana nufin ruwa, madarar kalmai kenan, masdarin ruwa. Amma da ka ce ruwan, ba a itilaƙin shi ba. Saboda haka ya zama ruwa shi kenan. Faƙala rasul, haka ne? To ghairu muqayyad bima yakhtalitu bihi, kada ya zama an yi mashi ƙaidi da abin da ya cuɗanya da shi ruwan. Kada a yi mashi ƙaidi, kada a ce ruwan, an gane ko? In aka yi haka to an yi ma ruwan ƙaidi da abin da ya cuɗanya da shi ruwan. Sai ce fala yuqala lahu, ba za a ce ma ruwan ma'u wardin, ruwan wardi, ai turare ne, amma sunan shi ruwa na me? Ruwan wardi. Amma dai sun yi tarayya da ruwa a wurin suna ko? Sai dai shi an idafin shi da wani abu. Wala ma'u za'afaran, kuma ba a cewa ruwan za'afaran matsalan ga misali. A ce ruwa to shine sakakke kawai. Wa qad ikhtalafa al-fuqaha'u fil ma'i alladhi yajuzu minhu al-wudu'u wal ghuslu ikhtilafan kathira. Yace malaman furu'a, malamai waɗanda muke buga misalai da ijtihadin su wurin fassara aya da hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun taimaki juna sani, kuma taimakon juna sanin mai yawa, tunda su ba saɓani ba ne. Da Hausan aka ce ikhtilaf, fassara ta kai tsaye shine saɓani, amma duk abin da wancan zai ce kaza, wancan zai ce kaza, wancan zai ce kaza, ai sai dai a ce an taimaki juna sani kawai. An gane ku? Kamar yadda na sha buga misali a game da shi kan shi ruwa, cewa in ka zo da abokinka gida wajen ƙarfe 12 sai aka kawo sanwa, sanwan nan kuma tuwo ne miyar taushe, kuma miyar taushen nan naman ciki ba tsoka ba ne, ƙashi ne. Ko dai ya zama tantakwashin ko ba haka ba, amma dai ƙashi ne wanda labudda a sa hannu. To aka kawo, kuka ja kaya da kai da abokinka ko da abokanka. Sadda kuka gama cin abinci, Wajen 1 saura an fara kiran sallah, sai ka ce ma yara, "Kai, ku kawo mana ruwa." Ɗabi'ar yara ne da baba ya ce a kawo abu, kowa so yake zama shi ya kawo. To wannan sai ya miƙe ya zabara ya ce, "Baba ya ce a kawo ruwan sha." Guda shi ke son ya anso, sai ce ba na sha ya ce ba, na wanke hannu. Guda kuma ya zabara ya ce, "A'a, dukkan ku ba haka aka ce ba, na alwala." An gane ko? Wane ne in aka kawo ba lokacin shi ba a ciki? Duka sun yi ko? To kuma duka me suke fassarawa su uku? A kawo ruwa. Ko? Wannan ya fahimci na alwala ake nufi, lokacin sallah yayi. Bai kuskure ba. Magana shi za ta iya fassara magana baba ɗin, saboda ga sallah can ana kira. Wannan ya ce a'a, na wanke hannu ake nufi, saboda ya ga sun yi dumu-dumu da hannuwansu suna murzar ƙashi, akwai buƙatar su wanke. Wannan ya ce a'a, na sha aka ce, sun gama cin tuwo, akwai buƙatar su sha ruwa. Kowa ma'anar da ya baiwa ainihin nassin a kawo ruwa za ta iya fassara nassin. To sai a ce sun yi saɓani? Sai a ce sun taimaki juna sani. An gane ko? To haka magabatanmu sai a ce sun taimaki juna sani, tunda duka suna ƙoƙari ne su fassara maganar Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani, ko maganar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka kuma bai halatta a fassara magana da wata ma'ana wajen abin da kalmar take nufi. Ashe in muka ce sun yi saɓani, abin da Bahaushe zai ɗauka kama an yi baran-baran. An gane ko? Amma ka ce sun taimaki juna sani, wannan munazara ce ta ilimi, wannan ya ƙaru da wannan, wannan ya ƙaru da wannan. Sannan malaman furu'a, malam ya ce a nan, kamar da kullum nake cewa, su malamai na furu'a na fiƙihu sun samu su baka hukunci abu ɗaya ne, su baka hukunci iri uku, kuma su tahiyarsu su ƙyale ka, ka zaɓi duk wanda ya ma. Sai su ce maka ƙaulani, wakila, wa khatulifa alal mashhuri. Duka suna nufin fa maganganun ba ɗaya ba ne, suna da yawa, amma ba za su zaɓan maka ɗaya ba. Akasin malaman hadisi, in aka ce fahimtar malam wane da malam wane, Allah shi masu rahama, akan wannan hadisi sun ce kaza da kaza, an samu su malam wane da malam wane sun ce kaza da kaza, an samu su malam wane da malam wane sun ce kaza da kaza, kuma za ka ga suna ƙoƙarin ɗosanowa ne daga maɓuɓɓuga. Sai ka ji an ce ko Imamu Shafi'i, sai a haɗa da wasu malamai cikin almajiran shi, Imamu Ahmad kuma ya ce kaza, Imamu Malik kuma ya ce kaza. An gane ko? Saboda haka mu Ahlus Sunna ba kyaman mazhaba muke yi ba, a'a, hasali ma masu kyaman ne muke ja ma hankali. Saboda in ka ce kai ba Malike ne, to kamar ka kyamaci sauran, ka soke su kenan. To me hujjarka kuma ta cewa kai batali da dukkan su ukun, walhali dukkansu suna ƙoƙarin fassara Alƙur'ani da hadisi ne? Ko ku a'a, in ka riƙe ɗaya tal, kuma ga abin da ya inganta shine maganar wanin shi, kai ta'assubanci da shi, kana ganin kana da wata hujja wadda kuma za ka tabbatar da da'awarka? Ai babu. An gane ko? Saboda haka a nan malaman hadisi in suka kawo wannan ya ce, wannan ya ce, sai su zo maka da bayanin cewa amma abin da ya fi inganta shine maganar wane, saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Abin da ya fi inganta shine maganar wane, sai sun ɗora ka kan hanya, sai in baka su. An gane ko? Saboda haka dan misalin mun ce a riƙi hukunci daga tushen shi, ba mun ce mun tozartar da aikin ɗaya daga cikin wa'ancan su huɗu ba ne. A'a, so muke yi a riƙe su duka akan cewa ijtihadi suke, tunda muna yi masa addu'a. Wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'ina wal ulama al amilin Wal a'immatil arba'a, sai mu ce almujtahidina, tunda mun yarda duk ijtihadi suke yi, to ashe sa iya dacewa, sa iya kuskurewa, tunda ijtihadi. Don haka a nan sun taimaki juna sani, taimakon juna sani mai yawa. Lau basatna, ya ce da za mu shimfiɗa dukkan maganganun da suka kawo, la kharajna min ko an haddil ikhtisari al muqayyad ko al mufid. Al mufid, da za mu kawo duk bayanan da suka yi gaba ɗaya, to da mun fita daga tsarin littafin na cewa ya yi mana alkawali tun farko bayanan malamai zai kawo su, amma kuma zai kawo a taƙaice. An gane ko? Kila idan malamai 30 suka abin nan ba da gudunmawarsu, sai ya kawo na malamai guda uku kawai a ciki. Ai an dai tabbatar da hujja cewa malamai sun taimaki juna sani, sun tantamna ko? Walakin nubsitu huna minhu ma tada'u daruratu ilaihi fa naqul. Yace sai dai a nan abin da za mu buɗe mu warware shine abin da lalura ta yi kira zuwa gare shi, ma'ana abin da dole ne, lalura ne a warware shi, to shine abin da za mu warware a nan. Fana ƙulu, sai mu ce hunaka ma'un ya juzu isti'maluhu ko ya juzu isti'maluhu fil ibadati, fil adati wal ibadati. Hunaka ma'un, akwai ruwa, ya juzu isti'maluhu, a aiwatar da shi yana halatta a aiwatar da shi a ina? Fil adati, aiwatarwa irin ta al'ada, sha, dama fura, sanwa, wanki, wanka na sanyaya jiki, zuwa abin da ya kama da haka. Wal ibadati, da kuma ayyuka na ibada, tsarki a kama ruwa, alwala, wanka na ibada da abin da ya biyo bayansu. Akwai wannan ruwan za a yi aiki da shi irin na al'ada, kuma za a yi na ibada. An gane ko? Wa hunaka ma'un yajuzu isti'maluhu fil ibadati duna al'adati. Yace kuma akwai ruwa wanda za a iya amfani da shi, amfani wurin ibadoji, amma banda amfani na al'ada, ba za a yi da shi ba. Duk za su zo, bayanin suna nan ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Sai na uku, wa hunaka ma'un yajuzu isti'maluhu fil adati dunal ibadat. Akwai kuma ruwa wanda shi kuma akasi kai tsaye ga na biyu, shine na uku, za a iya amfani da shi amfani irin na al'ada, amma ba za a aiwatar da shi a ayyukan ibada ba. Sai na huɗu, wa hunaka ma'un la yajuzu isti'maluhu fil adati wala fil ibadat. Akwai kuma ruwa wanda bai halatta ba a yi aiki da shi aiki irin na al'ada, kuma bai halatta ba a yi ibada da shi. Muna da kashi nawa kenan? Kashi huɗu insha Allah. Fal aqsamu arba'atun ilaika bayanuha. Yace kenan taimakon juna suka yi, da suka taimaki juna sai aka samu an saki rassa guda huɗu. Sai ce ilaika bayanuha, sannan kuma ga bayanin kowane ɗaya daga cikinsu nan gare ka. Na ɗaya, ammal ma'u alladhi yajuzu isti'maluhu fil adati wal ibadati fa huwa thalathatu anwa. Yace na farko shine na farko ko a lissafin mu ko, ruwa wanda ya halatta a aiwatar da shi a cikin al'ada da kuma cikin ibada, sai ce wannan ruwa ya kasu kaso uku, nau'i uku ne, nau'i uku ne ga yanan.
Annau'ul awwal, nau'i na farko, huwal ma'ul mutlaq, shine ruwa kai tsaye, ruwa sakakke, wanda za a ce ma ruwa da an faɗa ka kai ka san ba ruwan wani abu ba ne, ana nufin ruwa wannan naka wanda ka sani. Allazi lam yukhalithu shay'un yughayyiru launahu aw ta'amahu aw rihuhu ko rihahu. Allazi lam yukhalitu shay'un shine wanda wani abu bai cuɗanye shi ba, yughayyiru launahu, wanda zai canza mai kala, aw ta'amahu, ko ya canza mashi ɗanɗano, aw rihahu, ko kuma ya canza mashi ƙamshi. Shine ruwa mutlaqan, shine nau'i na farko a cikin kaso uku na ruwan da za a iya amfani da shi na al'ada, za a iya yin amfani da shi wurin ibada. Nau'i na farko shine wani irin ruwa? Ruwa mutlaki, sakakke, kai tsaye, ba abin da ya cuɗanye shi, bai canza mai sifofin shi ɗayan uku ɗin nan ba. Sai annau'u Thani, nau'i na biyu, huwa ma khalatahu shay'un tahirun, shine abin da wani abu mai tsarki ya cuɗanye shi, wani abu mai tsarki ya shigi ruwan, walakin sai dai lam yughayyir launahu, bai canza mashi kala ba, wala ta'amahu, bai canza mashi ɗanɗano ba, wala rihahu, bai kuma canza mashi ƙamshi ba. An fahimta ko? Wannan nau'i na biyu kenan. Wani abu ya shiga cikin shi, amma ko da ya shiga bai canza ruwan da komi ba. In ka kalle shi, ruwa ne yadda ka san ruwa. In ka shaƙa, ruwa ne, ƙamshin ruwa. In ka ɗanɗana kuma, ɗanɗano na ruwa. A yi ibada da shi kuma a yi al'ada da shi. Na ebo ruwa bokiti guda, sai ɗigon nono ɗis sai ɗisa a cikin shi. Nono ai yana da tsarki. Ɗigo ɗaya na nono ɗis a cikin bokitin ruwa zai iya canza ma ruwan wani abu? Ba zai iya ba. Saboda haka za a yi komi da shi. An gane ko? Sai annau'u thalith, nau'i na uku. Duka yana magana fa akan nau'in ruwa na farko ne, wanda za a iya yin ayyuka na al'ada na yau da kullum, kuma za a iya yin ibada da shi. Sai ce shi nau'i uku ne. Na farko, lahiya lau yake, ba abin da ya shiga cikin shi. Na biyu, wani abu ya shiga cikin shi, amma na ɗaya abun mai tsarki ne. Na biyu bai canza yanayin ruwan ba da komi. An fahimta ko? Annau'u thalith, sai nau'i na uku, ma'un taghayyara launuhu aw ta'amuhu aw rihuhu, ruwa wanda kalar shi ta canza, ba kalar ruwa ba ne irin wanda ka sani. An gane ko? Ko kuma ɗanɗanon shi ya canza, ba ɗanɗano ba ne irin na ruwa wanda ka sani. Ko ƙamshin shi in ka shaƙa ba ƙamshin ruwa ba ne irin wanda ka sani, saboda ruwa yana da ƙamshi ko? Da yawa za ka ji in iska ya buga za a ce ka an yi ruwa wani wuri, ƙamshin shi nake ji. Ai Hausa na faɗin wannan ko? To yanzu ya canza, ko dai launin ya canza, ko ɗanɗanon shi ya canza, ko ƙamshin shi ya canza. Bi ashiya'in ghaliban ma tulazimuhu wala tanfasilu anhu. Da yake dai yana magana akan ruwa ne fa na farko, za a iya yin ibada da shi, za a iya yin ayyuka na al'ada da shi. An gane ko? Sai ce to yanzu ya canza, ko dai kalar shi ta canza, ko ɗanɗanon shi ya canza, ko ƙamshin shi ya canza, amma bi ashiya, ya canza da wasu abubuwa ne galiban ma tulazimu, mafi yawan lokuta Wannan abin bai iya rabuwa da ruwan, ko kuma ruwan bai iya rabuwa da shi. Wala yanfasula anhu, ba ka iya raba ruwan da abin, ba ka iya raba abin da ruwan. Wa yas'abu al-ihtirazu minha, ya ce kai yana ma yawaita, a yana wuyata ƙwarai a tsara ruwan daga abin ko a tsara abin daga ruwan, ba za ka iya ba, ba za ka iya raba su ba kenan ko? Kaman me? Ka an yi khalitahu turabun, kamar ƙasa ta canza ma ruwa, ka ji ruwa yana ƙamshin ƙasa ko yana ɗanɗanon ƙasa ɗin, za ka iya raba ƙasa da ruwa ne? Ba za ka iya ba. Auramlun, ko yashi, au milhun, ko kuma gishiri-gishiri, yughayyiru min launihi, ɗayan waɗancan ko makamantansu su canza launin ruwa, au ɗa'amahu, ko ɗanɗanon shi, au ko rihahu, ko kuma ƙamshin shi. An fahimta ko? Waɗannan malam ya kawo misali da su, amma akwai waɗanda ba su ba, kamar irin su kainuwa, kamar irin su gamsa kuka, gamsa kuka haka. Na'am.
Allah shiga malam.
Na'am malam.
Akwai wata al'ada da muke da ita a ƙasar Hausa.
Na'am.
Da za ka ga da duk gidan da ke da randa haka za a sa wani ice da ake kira jema.
Jema, eh.
To kenan ya shiga kenan ba ba matsala kenan da wannan.
Gaskiya ne. A'a. A'a, to ai nan ga sharuɗan da ya kawo, ita jema bata shigo ciki ba. Jema tana canza ƙamshin ruwa completely, gaba ɗaya. Saka ta aka yi cikin ruwan. Da rijiya ce aka yi, sai aka ji ruwan na ƙamshin jema ɗin. Lahiya lau tare suke, ba za ka iya raba su ba. Amma wannan sawowa ake kasuwa sai a jefa cikin tukunya, to wannan ruwan sha kaɗai, ba na alwala ba, ba na wanka ba, ba na ibada ba. Eh, ƙwarai kuwa. Saboda haka ruwa na farko za a iya yin al'ada da shi, za a iya yin ibada da shi, yana da nau'o'a har guda uku. Nau'i na farko ya zama sakakke ne. Nau'i na biyu wani abu ya cuɗanye shi amma bai canza shi ba. Nau'i na uku wani abu ya cuɗanye shi kuma ya canza shi. Amma abin da ya cuɗanye shi ya canza shi ɗin, kai a matsayinka na ɗan adam ba abin da za ka iya yi ka raba shi da ruwa. An fahimta ko? To sai ya ce kazalika idza kana taghayyara bi murrihi alladhi yajri fihi. Yace haka nan yake da ruwan zai canza bi murrihi, da ɗan ɗaci-ɗacin shi, allazi yajri fihi, wanda abin yana gudana ne a cikin ruwa. Au bi muqarrihi, ko kuma da matabbatar shi, allazi yamkuthu fihi, wanda ruwan ke zanna a cikin shi. Au bi shay'in jawarahu wa lam yakhtalit bihi, abin ya makoci ruwan ne amma bai cuɗanyi ruwan ba, amma ya canza ma ruwan wani abu. An gane ko? Ya makwabci ruwan ne amma bai cuɗanye shi ba. Kamar ka je ka sau fiya wata leda guda, ka sau kananzir na ₦50, shi ma a ƙulle ma cikin leda, sai ka haɗe su cikin baƙar leda ka tai gida. Ai wannan daban wannan daban, ba abin da ya gama su ko? Sai dai sun yi makotaka a cikin baƙar leda. Babu mamaki ka ji ruwan ya canza. An gane ko? Amma canzawa ta makotaka ce kawai. Ya ce fa inna hadhihi al-ashiya ma'afuwun anha. To su waɗannan abubuwan dan sun canza ruwan, tunda ba ciki suka shiga ba, makotaka ce, to an yi rangwame. Ko kuma mazubin ruwan ne, ka sau sabon tulu, sadda ka zuba ruwan ƙamshin ruwa ne tsintsa, amma sadda ka bulbulo shi yana ƙamshin ƙasa wadda aka gina tulun da ita.
Wannan duk makotaka ce, wurin zama ne, duk an yi afuwa. Fala ya durruka an tatawadda'a, bai cutar da kai ka iya alwala, aw taghtasila, ko kai wanka, bima'in malihin aw murrin, da ruwa mai zarci-zarci ko gishiri-gishiri ko mai ɗaci-ɗaci, ai ya dai canza ko? Aw ma'un qad iswadda launuhu bi sababi turab, ko ruwa wanda kalar shi ta canza yayi baki-baki saboda me? Saboda turbuwa, saboda mazannin shi cikin rijiyar da yake ko tafkin da yake. An gane ko? Au isfarra launuhu, ko launin nashi yayi yalo yalo haka. Au ihmarra, ko yayi jajja jajja, bi sababin rummal, saboda yashi, allati yajri alaiha, wanda ruwan ke gudana akan shi yashin. Aw taghayyarat ra'ihatuhu bi shay'in jawarahu, ko kamshin ruwan ya canza da wani abu da ya makwabci ruwan, walam ya khatalit bihi, amma ba su haɗe ba, bai cuɗanye shi ba, makotaka kaɗai, kamar da misali ya gabata. To duka wannan bai cutar da kai, za ka iya yin alwala da shi, za ka yi wanka na ibada da shi, za ka dama hura, za ka yi kaza, za kan kaza da shi duka. Lakin idan wanda ya jirkita da kananzir ɗin ne, kana ganin in ka sha zai riƙa taso maka, ba za ka sha ba, amma zai halatta kai alwala da shi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
To akwai kuma apple.
Akwai?
Ba apple ba, wannan abun da ake sawa fari wanda yake canza ruwa launi ya haske.
Na'am.
Alif.
Na'am, alum.
Eh, shi wannan.
To an riga an gama karatu. An ce fa duk abin da tare yake da ruwan baka iya raba su. Ai na ji mafahumin wannan shine banda abin da kai ka saka da kanka. Ba dalilin da za a kawo tambaya kuma kan abin da mutum shi zai jefa da kanshi. Sai na ɗauko alum na jefa, sai ruwan ya canza ya koma ƙanshin alum. Ni ne na jefa shi ciki. An gane ko?
Abin da ya sa na yi tambayan, ban tantance ba daga wurin masana, shi alum ɗin daga ƙasa ne yake ko?
To koma dai daga mai yake, ka bari ƙasar ita da kanta ta haɗe da ruwan, abin da baka iya yi. Ba za ka ebo ƙasa can ka kwaɓa da ruwa ka ce ai an ce ya halatta, ko za ka yi haka? Ba za ka yi ba. Ko da ƙasan ne shi tsintsa, in kai ka ɗauko ka jefa ya gurɓata, ba za a yi ibada da shi ba. To, wa zalika mithlul ma'i alladhi yujawiru ba'd al-masani'i fayataghayyaru bi dukhaniha. Yace irin wancan kwatankwacin ruwa, allazi yujawiru ba'd al-masani', wanda ruwan na makotaka da wasu masana'antu ko wasu ababen sana'antawa, fa ya tagayyaru bi dukhaniha, hayaƙi kaɗai na wannan masana'antun sai su canza ma ruwa yanayi, hayaƙin kaɗai. Au yujawiru hayawanan mayitan, ko ruwan ya maƙoci wata matattar dabba, fa ya taghayyaru bi natnihi, sai ruwan ya canza da warin wannan matattar dabba ɗin. An gane ko? Fa inna taghayyura almani'a min isti'malil ma'i huwa ma kana shay'un ikhtalata bihi fi'lan. Shikenan an warware ko? Wancan yana nufin duka lahiya lau, sai ce fa inna taghayyura almani'a, canzawar ruwa wanda ke hani min isti'malil ma'i, a yi amfani da ruwan, huwa ma kana bi shay'in, shine abin da canzawan nan ta kasantu da wani abu, ikhtalata bihi fi'lan, ruwan ya cuɗanya da abin ne a aikace. Shi wanda ya mallaki ruwan shi ya mallaki abin, sai ya gwama su wuri guda.
To shine ba za a yi ba. An warware wannan?
Eh to, assalamu alaikum.
Na'am.
Ya kamata a ɗan ja hankali na masu amfani da ruwan. Wani lokaci za ka tada rijiya ce saboda zartsinta sai ka tada an sa wannan alum ɗin a ciki mai yawa.
Na'am. Na'am.
Yadda zai rage kaifin wannan zartsin ko kuma ya ruwan mai haske sosai.
Na'am.
Kuma mutane da kan ɗiba ɗin su yi amfani da shi a wurin ibada.
Shi dai alum, wato ya kamata in muna darasi haka mu riƙa fahimtar darasin fahimta cikakka. Saboda kamata ya a ce ko da dukkanmu kowa ya karance wannan littafin, to aƙalla dai in muka yi darasin, aƙalla matarka za ka iya zaunar da ita ka nuna mata, ita kuma za ta iya nuna ko da maƙotanta ko 'ya'yanta ne. Yin tambaya akan cewa mukan samu rijiyoyinmu ruwan akwai zarci mu jefa alum, me zai kawo mana matsala akan wannan? An riga an ce mana in muka jefa, abu na farko da za mu gano alum yana da tsarki ko bai da tsarki. Wato shi fa darasi malam ba zai iya baka komi da komi gaba ɗaya ba, sai dai baka formula kawai ka je kai ta bi. Ya ce in ruwa ya jirkita da abu mai tsarki, abu mai tsarkin nan, a in ruwa ya cuɗanya da abu mai tsarki, abu mai tsarkin bai canza kalar ruwa ba, bai canza ɗanɗanon shi ba, bai canza ƙamshin shi ba, to za a yi ibada, za a yi al'ada da shi. Ruwan rijiya ta sai yana da zarci, sai na ɗauko alam sai na jefa ciki, sai ya koma alum ɗin sai kiliyarin ruwan, sai ya koma ɗanɗano na ruwa real, banjin alam ɗin a ciki. Alam ya canza shi? Bai canza shi ba. Sai ruwan yana yawan gurɓata da ƙasa ta wurin, sai na jefa alam sai kwantar da duk wani datti ƙasa. Ai the highest aikin da alam ke yi kenan. Ko wasu abubuwa da za su zo su gurɓata ruwan na cutarwa ko wani abu, sai su yi ƙasa, ruwan sai ya taso garai garai. Me asalin kalar ruwa? Garai garai. Can ya cuɗanya ne. To ina da wata dabara da zan iya kau da wannan cuɗanya. To amma da ya zama garai garai, in na ebo yana ƙanshin alam? Baya yi. To in ci gaba da aiki kawai. Yawwa, amma in dai ina jin alam ɗin shine ba zan yi ba. An gane ko? In muka fahimci wannan duk mun huta. Yawwa. To wannan kuma dai misali bai shafi, amma dai abin da za mu ɗauka ai yana da tsarki. Ba abin da ya nuna alam najasa ne, ko? To ya halatta mu aiwatar da shi, sai dai in muka yi amfani da shi, to in kaza kaza, in kaza kaza. An gane ko? To alhamdulillah. To sai na biyu. Wa ammal ma'u alladhi, wane ne na biyu a lambobin mu can? Hunaka, hunaka, hunaka.
Wanda ya halatta ibada amma banda al'ada.
Yawwa, wanda za a yi amfani da shi ayyuka na ibada amma banda na al'ada, ko? Shine na biyu. Sai ce wa ammal ma'u alladhi yajuzu isti'maluhu fil ibadati, amma ruwa wanda ya halatta a aiwatar da shi a cikin ibadoji, duna al'adati, banda amfani na al'ada, fa huwa al-ma'u alladhi asabathu najasatun lam tughayyir launahu. Shine ruwan da can ba na kawo misali ba, in nono ya ɗiga ko zumuwa ta ɗiga, to yanzu za a wuce a je a zudda bawalin yaro ne, sai ɗis ɗigo ɗaya ya ɗiga a cikin bokitin.
Eh. Na'am. Na'am.
Ɗigo ɗaya zai canza ruwan? Ba zai canza mai komi ba. Amma in ka kamfato za ka sha, ka ji kamar fitsarin ne.
Eh.
Haka zuciyarka za ta riƙa nuna maka. Ko? Haka in za ka dama fura da shi sai ka ga fura kamar duk fitsari ne. To shi idan ya kasance ya zama haka, wala ta'amahu, wannan najasa bata canza ɗanɗanon shi ba, wala rihahu, bata canza ƙamshin shi ba, fa hadha al-ma'u qad ajaza ash-shari'u al-hakimu isti'malahu fi tatahir.
Alaihi salatu wassalamu, ash-shari'ul Hakim, ko Allah subhanahu wa ta'ala ash-shari'ul Hakim. In mun ce Allah mai kafa dokokin, in mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ash-shari'ul Hakim, mai bayyana dokokin, to ya halatta isti'malahu fi tatahir, a ya amfani da shi a wurin tsarki. Li'annahu ma'un lam yataghayyar wasfun min awsafihi thalatha, domin ruwa ne wanda sifofin shi guda uku ba ɗaya da ta canza. An gane ko? Lallaunu wala ta'amu wala ra'iha, kala shi bata canza ba, ɗanɗanon shi bai canza ba, ƙamshin shi bai canza ba. Walakin sai dai hurima isti'maluhu fil adati, sai aka hana a aiwatar da shi aiwatarwa ta al'ada, min ɗabikhin, na dahuwa, wa ajanin, ko damu, wa shurbin, ko sha, wa ma ila zalika, da abin da ke bayan waɗannan. An gane? Falƙalilu minan najasa, kaɗan ta najasa, idza waqa fil ma'i, in ta shiga cikin ruwa, aw fi ta'ami, ko cikin abinci, hurrima tanawulahu, an ko tanawuluhu, an haramta yin aiki da ruwan. An gane? Falau saqatat qataratun minha fi barmil min zait mathalan, hurima isti'maluhu qata'amin. Da ɗigo, ƙatara, ɗigo, minha, na ita najasa ɗin, lau saqatat, da za ta hwaɗa, fi barmil min zaitin, a cikin drum guda na mai olga ga misali, hurima isti'maluhu, an haramta amfani da wannan olga ɗin, ka ta'amin, kama abinci, an hana. Walakin yajuzul intifa'u bihi fi ma siwa zalika, in ba ci za a yi ba, in akwai wani amfanin da za a iya yi da shi, to za a iya. An sau katako, akwai buƙata a shafa mashi mai kada gara ta abin nan, saboda haka sai a aiwatar da shi kawai. Me dalili? Wa dalilu ala jawazi isti'mali hadha al-ma fil ibadati min wudu'in wa ghuslin huwa ijma'ul muslimina ala dhalika. Fahimtar musulmi ta tattaru akan haka, wa adam wujudi mu'aridin, ba a samu wani abu da ya fito na fito da wannan fahimta ba. Ɗaya kenan. Wa hadithu Abi Umama anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, da hadisin Abu Umama alaihi salatu wa salam ya ce, innal ma'a tahurun, shi ruwa mai tsarki ne, illa an taghayyara rihuhu aw launuhu aw ta'amu, sai in ɗayan sifofin shi uku sun canza: kala, ɗanɗano, ƙamshi. Bi najasatin tahdithu fihi, dan wata najasa wadda ta faɗo cikin shi. Akhrajahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya ruwaito wannan hadisi. To ina ganin ba za mu iya kaiwa ƙarshen wannan darasin ba, saboda haka za mu dakata a nan,
Paragraph ɗaya ne. Paragraph ɗaya ne.
da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi amfanar da mu abin da muka karanta, kuma ya arzuta mu da yin aiki da shi.
All across ocean and land.